Shi yasa har koyaushe mutum yana laifi yana kuma so ya bar wannan laifin, to yana da kyau na farko ya riƙa tunanin girman wanda yake sabawa, riƙa kawo girman wanda yake sabawa a zuciyarsa. Wannan abin da nake wa nake sabawa. Tabbas idan ya hararo girman Allah da isarsa da ƙasaitarsa, babu shakka wannan zai sa masa tsoron Allah a zuciyarsa. Ya riƙa tunano girman azabar Allah da uƙubarsa ga wanda ya saba masa. Allah subhanahu wataala mai tsananin uquba ne, mai tsananin damƙa ne. Inna batsha rabbika lashadid, damƙar ubangijinka mai tsanani ce. Ya riƙa tuna wannan, sannan kuma ya riƙa tuna munin laifin da yake yi, ya riƙa tuna irin wato munin abin da yake aikatawa. Idan ƙarya ce, ya riƙa tuna irin yadda ƙarya take mayar da mutum ya zama wani wulaƙantacce a gaban mutane, da zai zama bai da daraja, gaskiyarsa ma ba a karɓa. Da aka gane cewa mai ƙarya ne, to ko gaskiya ya faɗa sai ga ana shakkarta, mutuncin sai ya zube. To riƙa duba munin abin da yake aikatawa na laifi, sannan ya ƙoƙari ya nisanci abubuwan da suke taimaka masa yi wannan laifin. Idan wasu mutane ne da yake halka da su, yake shiga cikinsu, yana hulɗa da su, su ne suke ingiza shi yana wannan laifin, to ya rabu da su, ya daina hulɗa da su, ya ƙaurace musu, ya nisance su. Sannan ya ƙoƙari ya shiga cikin mutanen kirki. Idan wasu abubuwa ne da yake yi su suke kai shi ga wannan laifi, yana karanta wasu littattafai ne ko yana wasu kalle-kalle ne, su suke jawo masa faɗawa zunubin da yake yi, to ya yi ƙoƙari ya kauce ma waɗannan abubuwa, ya nisance su. Sannan ya kusanci mutanen kirki, ya shiga cikinsu. Sannan ya dimanci sallah, musamman a cikin jam'i tare da mutane a cikin jama'a. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Dan mutum ya dimanci sallah a lokutanta, ya kula da haƙoƙinta da wajibanta da rukunanta, to babu shakka za ta shiga tsakaninsa da aikata laifuffuka. Waɗannan abubuwa duka za su taimaka masa. Suna daga cikin abin da suke sa mutum ya samu tawfiki na Ubangiji subhanahu wataala, ya samu gamdakatar wajen ya rabu da abin da yake aikatawa na laifi.